Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, suna na Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, darasin mu na yau shine wani application na kawo mana wanda mu sa mai amfani da shi a cikin wayar mu mai ban sha'awa da ban burgewa. So dama za ga irin manya-manyan wayoyi irin Samsung haka, za ga suna amfani da wani abu da ya danganci skin din wayar su, amma kai kuma kana da ƙaramin waya baka san da ka amfani da wannan abun ba. Hakan yasa na kawo mana wani application wanda zai taimaka ma ko da wace irin waya gare ka, ko da karama ce, zaka sa application a cikin wayar ka kai amfani da wannan application din wanda zai fara wayar ka kyau, sannan wani zai tunanin ta kai amfani da wannan hanyar saboda irin waɗannan wayoyin gaba ɗaya ba sa yi. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Kamar yadda na faɗa muku, wannan darasi yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka mallaki wannan application a wayarka ta Android sannan ka amfani da shi. Sannan za a je muku link na application ɗin ga dukkan wanda suke bibiya ta Facebook wajen inda na rubuta. Na a Facebook ne ka kalli bidiyon, inda za a je maka link ɗin shine a inda na rubutun a nan za ga na ce ga link ɗin, kawai sai ka taɓa link ɗin. Kana taɓa link ɗin shine zai buɗe ma. Amma waɗansu suna tambaya idan sun taɓa link ɗin, link ɗin baya buɗe musu. To yanzu misali idan ka taɓa bai buɗe ma ba, sai ka canja wata browser ɗin, shine zai buɗe ma. Ya buɗe ma, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa za ga inda aka rubuta download ɗin nan. Bayan sai ka taɓa download ɗin, sai ka download na wannan application ɗin. Wani lokacin kuma muna rubuta da wasu za ga mun sa danna nan, kawai sai ka taɓa sai ka download na application. Ta haka ne za ka download na application na Facebook da duka wanda suka kalli bidiyon a Facebook. Wanda suke kalla a YouTube kuma, ka duba wajen description da wajen comment, za a je ma link ɗin, sai ka taɓa ka yi download na application ɗin. Saboda haka abin da aka yi shine bayan ka yi download application ɗin, kawai sai ka taba ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin, a nan gefe za ga wata kibiya, to sai ka taba kibiya, za ga yana ma bayani, sai ka rinka karanta in kana so, in baka so ka rinka taba kibiya ɗin. Bayan zai nuno ma nan, bayan sai ka taba wajen inda yake blinking ɗin na wajen jan nan, kawai sai ka taba ɗin nan. Bayan ka taba, sai ka zo ka taba inda ga yana ma sake ya dan nuna ma inda ka taba, to sai ka rinka taba gurin. Bayan anan ya nuno ma ne yanda ka seta yanda kake buƙata abin da ya danganci wannan menu. Amfanin sa shine idan ka zo nan asali application nan, amfanin sa shine idan ka zo cikin home screen ɗinka, a nan gefe za ga wata alama, to idan ka janyo za ga dukkan wani menu da yake kuma dukkan wani application da yake a cikin wayar ka, za ga ya fito yana irin haka. To haka shine amfanin wannan application ɗin. Za ga irin waɗannan ƙananan wayoyi gaba ɗaya ba sa. To shine amfanin application ɗin. Sannan idan kana so kai customize ko ka gyara dukkan wani abu da yake buƙata kai adding a cikin wannan menu ɗin, shine sai koma cikin application haka, shine nuno mana. To bayan ya nuno mana a nan, a hankali zaka tsaya ka taɓa ka sassaita dukkan wani abu da yake buƙata, yana fito ma idan ka taɓa wancan gurin yadda ya nuna muku. Ko da nan ne ma zaka ka taɓa, kana taɓa zaka ga wannan alama ta fito. Anan zaka rinka taɓa ka cike duk abin da yake buƙata, yana fito ma. Wanda kuke gani anan zaka ya ƙara dawa da ni baya. Bayan sai ƙara taɓa anan, zaka iya saita duka wani abu da yake buƙata. Zaka iya zuwa ƙasa. Bayan ka zo ƙasa zaka advanced setting ɗin nan. Bayan sai ka taɓa setting ɗin. Bayan ka taɓa setting, shi ma nan zai ƙara nuno ma, shi ma nan zai nuno ma. To bayan ya nuno ma anan, zaka ƙara tsaya ka saita duka wani abu da yake buƙata ka saita. Normal a hankali zaka iya adding ɗin wani application ko ka cire, ko kuma idan ka fito da abin da zai nuno ma duka wani saita da kake buƙata da kamar da kuke gani. To bayan nan zaka wannan alamar kana buɗe application ɗin zaka ta fito a ta fara kamar da kuke gani. Kawai da zarar kana buƙatar ka amfani da wani application ɗin, kawai sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka nemo application da kake so ka buɗe, misali setting, kawai sai ka taɓa setting ɗin haka. Bayan nan da zarar ma ya ƙara nuno ma nan the same da har yanzu wannan abin yana nan, zaka iya taɓa wajen haka. Bayan ka taɓa zaka ya ƙara fito ma haka. Zaka amfani da wannan application ɗin ba tare kana tunanin dole sai babbar waya ce take amfani da shi ba, ko da kana ƙaramin waya zaka iya amfani da wannan application ɗin. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Na gode.